Alhamdulillah jama'a, yau ma fa akwai kaya. A yanzu yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta ƙara fitar da sanarwar cewa mutanen Tel Aviv da kuma mutanen Haifa da Galila da Galili akan cewa su nemi maɓuya fa ko kuma su fice su bar inda suke a yanzu nan, saboda tana nan tana shirye-shiryen aika kaya cikin daren nan insha Allah. Hakan ya biyo baya ne bisa wani harin kwantan ɓauna, kuma ce wani harin kwantan ɓauna da ƙasar mamaya ta yi, wanda muka gaya muku cewa ba su isa su kai hari ta sama ba, sai dai su haɗa kai da munafikai. To sun yi amfani da drone sun kai hari wajen wasu wani airport inda masu wasan tsere suke, inda har an samu asawo a shahidai kusan mutum 15. To wannan abin da ya faru a ɗazu-ɗazun nan, to yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ƙara yin wani mummunan gargaɗi da Haifa da kuma Tel Aviv da kuma Galili akan cewa su nemi maɓoya ko kuma su san inda za su je, domin makamansu suna nan zuwa ga wanga birni ko kuma in ce wagga ƙasa da muke neman share ta a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda haka yau ma kowa ya ajiye wayarsa, ya ajiye kayayyakinsa, kayayyaki suna nan suna son sauka, kuma in ce za a ƙara yin wani dugu-dugu ɗin, za a ƙara yin wani fata-fata ɗin, za a ƙara yin zubar musu da kayayyaki bila adadin cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba.
Assalamu alaikum, barka ko ni lafiya, ya kuke a gari, ya harkoki da wuni? Ku yi mini fata cikin bidiyon nan domin komi ya kwashe zahi. Rasha ta yi averting kin Amurka yanzu ga ta hito cikin silence ɗinta directement. Putin ya ce ma Donald Trump in Amurka ta yi kuskure ta shiga wanga yaki, za ta dandane kudeta. Kuma Donald Trump ya ce shi kuma yaki zai shiga shi domin Israel babu Israel. Yanzu kuma Shin da Kore kai haɗannan ha babu daɗi. Ni harin kala dai ina kallo dai na hara jin tsoron shi. Paske abinda muka gani yanzu ba zai gyaran duniya ma gaba dai. Bai gyaran duniya gaba dai. Paske shi Donald Trump dole na zai shiga, paske babu Israel. Israel ta sha wuya, babu Israel. Kuma har yau Amurka ta shiga, kaga Rasha za ta shiga da shi. Sun yi dai averting kin shi. Yanzu dai kun zo bisa X ko bisa su YouTube ko su Facebook, za ku gani duka advertisement kin da Rasha ta basu a yau da shi. To, Amurka ta ce yau, yau ne za ta shiga fara da maricin domin makamman da za su zo cikin inda nukiliyan Iran shike, Amurka dai addasu. Israel ba ta da. Don cikin kasa ne an ka ce 800 mètres cikin kasa, nan na nukiliyan Iran shike. Duk wanga bombardement da Israel ta yi sama saman ga, babu abin da ta bata ma Iran. Babu shi ne. Kenan sai mu ce Allah ya kiyaye kawai. Yakin nan da zama da zaman da yakin duniya, paske inda abin da muka gani yanzu babu daɗi. Babu daɗi gare shi kwata kwata kwata. Paske ta yi zahi. Wallahi ta yi zahi. Amurkawa da mutane Israel sun tabo makansu abin da suka nadama. Paske ba su san haka za ta zama ba. Inda sun san haka za ta zama, da ba za su tado haɗan ga matan da fari. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
Da Israel, in kana neman munafukan duniya, wai kake nan. Yace zan mari nan ganka, kai ma ka mari nan gana. Haka suke yi. She mare shi, she ce ni ma zan rama, gani zuwa, gani zuwa. Kai dai zan rama, kai kamar ya dame ka, she ce to she shi ma ya rama. Iran da Israel kenan. Iran. Kabbar duk abin da Iran ke yi ya burge ku. Da su aka kulla duk shegantakan ga da su ake yi.
Wato jama'a, wa'annan mutanen fa ba sa tsoron Allah. Na rantse da girman Allah, kawai a baki ne muke musu kallon kamar suna yin abu dan Allah ne. Yanzu ka je ka duba ka ji abin da yake faɗa. Wannan Anas ɗin ɗan Ghana ɗin nan. Wai har cewa yake wai wasan kwaikwayo ne, wai kamar ni ne idan na daki hancin ka kuma ka zo ka daki gemu na. Har haka yake bada misali. To dan girman Allah Anas, dan girman Allah Anas, Anas, Anas Ghana, dan girman Allah muna so irin wannan wasan kwaikwayon ka je ka buƙaci ƙasashen da kake ganin ahlus sunna ne waɗanda kuke bi, dan girman Allah su yi mana irin wannan wasan kwaikwayon. Ƙasashen da kake ganin cewa su ne mujauratun ahlus sunna a yankin Gabas ta Tsakiya, ba Jamhuriyar Musulunci ba, dan girman Allah irin wannan wasan kwaikwayon muke so su shirya tsakaninsu. Ba wai mu gansu a haɗe ba, su taimaka musu da kuɗi, su taimaka musu da komai, asali ma Jamhuriyar Musulunci ɗin ma ta aiko makaman su kuma su kare. Haba dan girman Allah, wai mu kuka ɗauke mu ne wai? Me kuka ɗauki mutanen Afirka ne wai? Wannan wayar da kuke kallo fa ta riga ta gama da ku fa. Wannan wayar da kuke gani fa ta riga ta yaƙe ku. Wannan wayar da kuke gani fa ta riga ta fito da gaskiya fa. Wannan wayar da kuke gani fa ta riga ta gama da rayuwar ku fa. A banza a banza ake kallon ku fa a yanzu. A banza a banza ake kallon ku fa a yanzu.
Yanzu dan girman Allah, kai har ka isa ka fito ka ce wai wannan wai wasan kwaikwayo ne? Wasan kwaikwayo ne? Kai ka isa ka fito ka faɗa? To ku yi wasan kwaikwayon mu gani mana. Ai sai ku yi wasan kwaikwayon mu gani, sai mu tabbatar mu ɗan ji daɗi a cikin zuciyarmu. Ba wai mu dinga gani ana kuna linka musu kuɗaɗe ba. Haka shekaran jiya bayan Allah na Trump ɗin nan ya fito ya gama yawo a ƙasashen Larabawan nan, suka fito suka tara masa kuɗin da idan aka ce za a raba wa duk musulmin duniya, duk musulmin duniya sai ya fita da talauci, kuma sauran kuɗin suna nan. Dukka yawan musulman duniya, kuɗin da suka ba Trump, na rantsa da girman Allah a ce za a raba kowane musulmi a duniya, sai an raba kuɗin kowane musulmi sai ya fita a talauci. Dan na tabbatar da sai ya mallaki sama da miliyan goma goma duk musulmin duniya, kuma sauran kuɗi suna nan. Amma da aka fito aka yi bayani cewa kai a daina zargin su ma, kai ka san wai magana haɗa kasuwanci ne. Tunda suka bayar wannan kuɗin, shikenan masifa ta dawo sabuwa. Ashe kuɗin gabaki ɗaya sun bayar da shi ne domin a farma jamhuriyar musulunci, saboda sun tsaya mata a nan, su kuma ba za su iya ba. Kuma yanzu ka fito ka ce wai wasan kwaikwayo ne, to su su yi wasan kwaikwayon mana. Su sai su fito su yi wasan kwaikwayon, sai mu fito mu ihu mu ce mu yi mu baya'a da su. Ai gashi nan muna kallo, muna kallon Jordan yadda ta yi, muna kallon sauran ƙasashen nan. Duk wani hari da yanzu kake gani ana kai wa jamhuriyar musulunci, ba fa daga ƙasar Yahuda ake kai mata ba. Duk wannan harin da za a gani ana kakkaɓo jirage, ana kakkaɓo mizali mizali, ba fa daga ƙasar Yahudu yake tashi ba fa. Daga ƙasashen da kuke believing da su, kuke yadda da su, da kuka yadda da su ne, kuna ganin su ne jagororin, kuna ganin su ne jagororinku, daga shi ne suke tasowa fa. Idan suka zo kuma jamhuriyar musulunci sai ta kaɓe. Duka daga cikin base base na ƙasar America ɗin nan, da ba wai daga America ake taso da su ba, gabaki ɗaya daga ƙasashen da kuke ji da su ne. Daga nan ne ƙasar Yahudu da ƙasar America suke amfani da ƙasashen suke tayar da su, kuma ƙasashe ne naku. To ku yi ƙoƙari ku hana mana. Dan Allah ku yi shiru, wallahi nan gaba sai ta kai ta kawo ana bin ku ana jifan ku, in dai ba ku daina irin wannan shirman naku ba. Wannan ai shirme ne ai, abin da yaro ƙarami ma ba zai yarda da shi ba. Eh, mu dai yanzu an yi walƙiya mun gani, ka gane ku, ba wai a batar mana tunaninmu ba ne, a'a, mun gani ne, an dawo mana da hankalinmu ne, kuma gashi idan mu ya gani, ka gane ku, mun gani kuma mun taba kuma mun je da kama mun gani. Amma kowanne daga ya tashi ba shi da abin aibatawa, ba shi da abin aibatawa sai jamhuriyar musulunci. Ko ku ki ko ku so dai, mu jamhuriyar musulunci ne a gurinmu, kuma ita ce shugaba ga musulunci. In kuma akwai wata ƙasar da muke ganin kuna ganin ba ita bace ita ce, to dan Allah ta fito ta taɓuka abin da jamhuriyar musulunci ta yi. Ta fito ta dafuka. Asali ma wannan rikicin fa baki ɗaya kanta, inda wata ita jamhuriyar musulunci tana da ruko ko kuma tana kallon ku ne, da na rantsa da girman Allah wannan rikicin da ba za ta shiga ba ma. Tunda dakarun Hamas waye? Ba 'yan sunnin ba ne? Su ƙasashen naku sun kawo musu taimako. Asali ma da su aka haɗa baki aka dinga tona musu asiri ana kashe su. Amma ku zo kun mai da mutanen ku jahilai da ƙiƙai. Shi yasa muke gaya muku cewa da wa'annan mutanen da Yahuda wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba su da bambanci. Duk inda ka biyo hanyar su, ka biyo hanyar su, zaka zo ka samu sun haɗe ta hanya ɗaya. Ko da sun rabu ta wani gurin, in dai ka bi hanyoyin zaka sun zama guda ɗaya. Tun daga zahiri muna gani. To Allah ya sa mu dace. Ka ci gaba da magana, ni na tabbatar da cewa wata ran sai an jefe ka wallahi.
Wata sabuwa, wata sabuwa daga can wajen malami da ya fito daga African Giants. Wani malami ya hito ya yi bayani, ya gai cewar duk karantarwar da suke yi da karantarwar da aka koyar da su, an hauda su ne bisa irin wata karantarwa ta ƙiyayya 'yan Shi'a da kuma ƙiyayya ƙasar Iran, da nuna masa cewar har ma kamar Kiristoci ko Yahudawa sun fi Iran zama alkhairi gare su, sun fi su zama masoya. Karantarwar da malamin ya gani, wai plan ne, siyasar duniya ce da wasu suka daɗe suna faɗi. Yanzu malamin ya ce hatta su da ke ɗaliban ilimi da suka yi karatu a wajen ƙasashe, uwa ba da mama a game da ba da addini, babban makaranta ta jami'a ko kuma a ce babban makaranta ta musulunci, Madina ko Makka ko kuma a ce Masar, wannan karatu karatu ne ce su 'yan Sunni ko 'yan Salaf ko kuma ka ce 'yan Izala. Wannan karatu ne wanda ake karantar da su malamai na addinin musulunci, wanda foundation ne ake hauda su, wanda Larabawa ne suke hauda su akan kiyayyar Shi'a da Iran ta ɓangaren siyasar duniya. Malamin cikin bayaninsa yana cewa karatu ne wanda su ma duk wanda ya je karatu a wannan ƙasashe, a ƙasar Saudiya ko ƙasar Masar, in dai ta ɓangaren Salafi ne ko kuma Sunni, to sai an hauda shi bisa wannan aƙida ta ƙiyayya 'yan Shi'a da kuma ƙiyayya Iran, da nuna masu wai Iran maƙiya ne kuma gwandama Yahudawa ko ganda Nasarawa da su.
Siyasar duniya kenan muka ce ana tafiya. Wannan bayani na malami ya tada kura, kuma magana da malamin yayi shine abin da muke so akwai darasi cikin wannan bayani nasa. Malam cikin bayaninsa a game da addini ya nuna cewa ba wani baki ko dan baka wanda ke da tsari nasa ko ilimi wanda za a ce gashi an zo ana karantarwa ko kuma tsari ko plan ko tafiya wadda tashi ci ta gaban kansa. Dole ne cikin tafiya ta addinin musulunci ko dai Larabawa ne suka koyar da kai suka hauda ka aƙida, ko kuma dai su warwaron wata waɗanda ba Larabawa ba. Baki dai baka da naka tsari. Dole ne mu yarda, ko dai mu je mu ɗauki tsari mu yarda da Larabawan mu bi su, don shi fiyayyen halitta Balarabe ne, kuma waɗanda suka zo suka riƙe addinin Larabawa ne ga baki ɗayansu, mafi yawa kalifofi duka Larabawa ne. Sannan kuma in ka dawo a maganar rayuwar duniya, to in ka zo ko dai ka bi Larabawan ko kuma ka bi Turawa. Dole ne wani baki bai da filan nasa ko wasu babbaku da suke da filan tasu ko strategy ko dubara da za su fito tasu. Wannan yaudara ne, ƙarya ne. Mu ajiye wannan magana. Tafiyar da ake tafiya siyasar duniya, tun daga ilimi ko kuma tun daga rayuwa ta addinin musulunci har zuwa ta duniya gaba ɗaya, baki baya da nashi tsari, baya da kuma nashin gwani da yake bi. Dole ne ko dai ka bi Larabawa ko kuma ka bi Turawa. In ma ka bi Turawa, in ma ka bi Larabawa, ko ka ki ko ka so, duk wani salo da wani wayo da zaka fito da naka salo, to yaudarar kanka kake yi, ƙarya kake ma kanka. Wallahi baka da dubara, baka da wayo, dan ba inda wani baki ya fito da nashi wanda gashi za a ce a ba da misali da shi. Malamin yana ganin cewa addini da suke karatu da suka je suka yi da shi, Larabawa kan abin da suka hauda su, kan aƙidar da ake hauda mutane a kanta, kuma yana nuni da cewar wa'annan ƙasashe uwa ba da mama game da addini salaf, kowa ya san kuma cewar Saudi Arabiya kenan, ko kuma babban makaranta ta musulunci ta Madina ko ta Masar, su ne waɗanda ya zama to makarantun musulunci da ake ji da su. To tun daga su har abin da ya zo ka ƙare karatun addinin musulunci, dole ne ake nuna maka ƙiyayya Iran da ƙiyayya kuma addini ɗariƙa, wannan aƙida tasu ta su 'yan Hezbollah ko kuma 'yan Shi'a, a nuna maka ƙiyayya, a sa ma ƙiyayya suka zamana akan ta, ka dinga ganin cewar gwanda Turawa da su ma. To mu dawo akan maganar duniya. Ita kanta rayuwar duniya haka take tafiya. Tun da kuka ga har a addini Allah ya fifita ya aza farfaru akan babbaku, to ko akan duniyar ma haka Allah yake tafiya, haka Allah ya tafiyar da al'amarin. Dole ne a cikin rayuwa 'yan Afirka mu yarda, ko dai mu je mu ɗauko tsari na Turawa wanda suka ci gaba, mu ɗauko mu yi shi 'yan Afirka, mu bi shi, mu bi wannan hanya, ko mu bi tsarin Larabawa, don ba wani baki da zaka kawo misalin shi a duniya wanda ya gwagwarmaya akan addini ko kuma akan duniya ya je nasara a ci gashi. Kowa gwanin shi, ko Balarabe ko Baturi, ɗayan biyu dole ka zaɓi guda. Ba ka da wani wanda gwanin shi shi baki ne, babu shi wannan. Don haka dole ne mu yarda cewar a tafiya kowa yana da malami, kowa yana da gwani. Dole ne 'yan Afirka mu dawo mu aje girman kai, mu aje saran zuciya, mu zo mu ga su wane ne tsarin su ya tafi daidai da namu, su wane ne muka ga sun yi nasara, mu zo akan tafiya ta ci gaba ta rayuwar duniya, mu zo mu ɗauki wannan tsarin, ko kuma Larabawa ko Turawa, mu zaɓi su wane ne wanda za mu koyi da su mu biyayya. Zancen mu fito da namu salo, wannan ba da idan 'yan kallo da yaudarar kanmu da muke 'yan Afirka, wallahi ƙarya ce. Yaudarar kanmu muke yi na cewar wai za mu zo mu buga da wasu Turawa ko za mu buga da Larabawa, ƙarya muke yi, ba za mu iya wannan ba. Dole ne mu yarda, mu je mu fito gwanaye, mu zaɓe su, mu ce za mu koyi da su. Tun daga tarihin duniya da aka kafa har zuwa yau, ba za ka fito wani baki guda ba ka ce gashi wanda ya je ya yi jarumta ko ya yi yaƙi ya ci nasara akan wani abu da ya zo ya yi, babu shi. Duk kowa biyayya ya yi, koyi ya yi da wani, wani wari ne ya bi, ko dai Balarabe ko Bature. Dole ka yarda da wannan, ko kake ko kaso. Wannan malami ya yi magana, akwai tazi cikin maganarsa, ko su malamai biyayya suka yi akan aƙidun da ake hauda su, Larabawa ke hauda su kan wannan aƙidu, ko na ƙwarai ko na banza, Larabawa ne. Tafiya ko ta ƙwarai ko ta banza, ko Turawa ko Larabawa, dole ka zaɓi guda.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.